Ƙungiyar Concerned Citizens of Kano ta buƙaci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta ba da haƙuri kan abin da ya yi wanda ya janyo rikici a masarautar jihar Kano. Ƙungiyar ta ce gwamnan ba wai kawai bai mutunta al'adun gargajiyan jihar Kano kaɗai ba, har ma ya nuna rashin mutunta ɓangaren shari'a da bin doka da oda. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar, Comrade Mustapha Aliyu, ya rattaba hannu, kamar yadda yake a rahoton Tribune. Ƙungiyar ta ce ta hanyar sauya fasalin masarautun Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya cutar da al'umman Kano, ya zubar da martaban al'adun jihar, kamar yadda jaridan Independent ta tabbatar. Ta yi tuni da cewa gwamnan bai mutunta doka ta hanyar sake naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano da aka rushe sabbin masarautun jihar. A cewar Mustapha Aliyu, abin da ya yi ya haifar da rashin jituwa, ya haifar da rarrabuwar kawuna da kuma barazana ga zaman lafiya a jihar da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Domin hakan dole ne ya nemi afuwar 'yan Najeriya. Kungiyar ta buƙaci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta ɗaukar matakin shawo kan wannan rikici ta hanyar bayar da haƙuri ga al'umma ta jihar Kano da ma 'yan Najeriya baki ɗaya kan abin da ya yi wadda ya janyo abin kunya ga jihar.